Aisha Humaira ta sha alwashin maka Hussaini Kano a kotu. A karon farko miji ya kashe matarsa a Kano. Fitacciyar jarumar Kannywood Aisha Humaira ta ƙudiri niyya kuma ta sha alwashi akan cewa ko ana ha maza ha mata sai ta maka Dr. Hussaini Kano a kotu sakamakon irin munanan kalaman da yake faɗa akan marigayiya Mama Daso. Ga duk masu bibiyar kafafen sadarwa na zamani musamman TikTok, to za su iya cin karo da wallafe-wallafen Dr. Hussaini Kano waɗanda ya dinga yin su ba ƙaƙƙautawa yana caccakar marigayiya Mama Daso. Har ma wata wallafa ya ɗauko wani hoto irin na 'yan wuta ya sa a saman wallafar, wanda hakan yake nufin cewa Mama Daso 'yar wuta ce, kamar dai yanda Dr. Hussaini ya nuna a fahimtarsa. Hussaini Kano dai ya faɗi zafafan kalamai akan wannan jaruma da ta rasu, wato Saratu Gidado, wadda ake lakabi da Mama Daso, wanda hakan ya sa jarumai da dama a cikin masana'antar ta Kannywood suka fito suka yi ca a kansa, suka buɗe masa wuta, suka yi masa rubdugun martani kala-kala. To ita dama dai Aisha Humaira tun a baya wannan bawan Allah wato Dr. Hussaini Kano ya taɓa yin wasu munanan kalamai marasa daɗi a kanta, wanda ya rantsuwa da Allah da kuma Ƙur'ani a tare da shi cewa tabbas Aisha Humaira 'yan siyasan da take bi suna yin zina da ita. Kuma har a cikin magana sai yake cewa idan ƙarya yake mata, ita ma idan ta isa ta fito ta rantse. Kuma shi duk waɗannan saƙonnin da yake wallafawa akan shafinsa na TikTok ba a Najeriya yake yin su ba. Duk da cewa shi ɗan asalin Najeriya ne jihar Kano, amma yana zaune ne a ƙasar Libya. Kuma daga ƙasar Libya ne yake waɗannan wallafe-wallafe yana sakawa a TikTok. To Aisha Humaira da cikin fushi ta fito ta faɗa cewa ko kuɗinta zai ƙare, to sai ta maka wannan mutumi a kotu wato Dr. Hussaini.
Husaini Ƙwaya, saboda shine sunan da na ga wasu suna kiranka da shi, kai abin da yafi dacewa da kai shine wannan Usaini Ƙwayan, ko kuma ma kai tsaye ma a kira kama da jaki ko dabba, shine sunan da ya cancanta da kai wallahi. Dan girman Allah, yan uwana, masoya da abokan arziki da abokan sana'a, na tabbatar da cewa taɓa ganin ni na fito ina zagin wani a midiya ko ma a zahiri ina cacan baki da wani muna zage-zage ba, ban taɓa yi ba. Wannan ne na farko akan wannan dabban jakin dakikin, kuma da izinin Allah daga kansa ba zan sake ba, saboda dabbancin da yake yana ci rai, ya kamata a ce in fito in iya maida maka da martani. A wasu watanni a baya ka ci zarafina.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yarinyar Aisha Humaira, 'yan siyasan da take bi wallahi suna zina da ita. Ina so ita ma ta fito ta rantse domin duniya ta alƙalanci. Wannan yaudara ce, suna nuna wa mutane cewa su nagari ne kuma tatattun 'yan iska ne.
Ka tozarta ni, ka ce min fasika, sannan kuma ka yi min fatan maza 70 sai mun fyaɗe, wanda da izinin Allah har in ƙare rayuwata ba zan ga haka ba. Daidai gwargwado ina kiyaye kaina, sannan muna kyautata zaton Allah zai shirya mu zuwa hanya madaidaiciya. Amma kai dan kutumar bara ubanka ka rinka ɗaukan 'ya'yan mutane musulmai kana kai su wuta. Mutum ya mutu a matsayin shi na musulmi, wanda haƙƙinka a matsayinka na ɗan uwanka musulmi ka nema masa ramar Ubangiji, na ka rinka ɗaukan mutane kana kai su wuta. An gaya maka cewa mu kullum wutan da aljanna ɗin a hannunka yake? Banda dabbanci da dakikanci da kuma katako ne a cikin kanka. Yau da Ubangiji zai ce al'umman duniya nan gabaki ɗaya na rahama musu, na gafarta musu, su zo su shiga aljanna, ba zai rage Ubangiji da komai daga cikin arzikin da yake da shi ba. Sannan kai kuma matsayinka na ɗan bakin ciki, kai ma ba zai rage ka da komai ba, saboda dama can ba naka ba ne. Allah zai iya cewa gabaki ɗayan mu shiga aljanna a cikin ramarsa. Zaka iya hanawa ne? Zaka iya sawa ya saka wasu a wuta ne? A matsayinka na jaki da kiki dabba mahaukaci, wanda muke bautawa mun san ramar shi a gare mu. Sannan masoyinmu wanda muke so, abin ƙaunar mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fatan shi shine al'umma su samu ramar Ubangiji. Dan haka muna sa rai da cewa mu za mu samu ramar Ubangiji. Da kaman a baya na ƙyale ka, amma tun da na ga mama da su ta rasu, ka ɗauko ta kana aibata ta, kana faɗin maganganu marasa kyau, to tun daga nan fa na saka mara na cewa dole ba sai na waiwaye ka. Idan zan rinka yawo da kafa, na rantsa da girman Allah sai inda ƙarfi na ya kare akan gana kes da kai. Wallahi tallahi matuƙar zaka shigo Najeriya, matuƙar zaka shigo Najeriya, wallahi tallahi ko cikin uwarka ka koma sai an kwakulo ka mai shari'a da kai in ana komawa. Da yanzu a Najeriya kake, da ka fara ƙirga ma kanka watanni a gidan yari, dole sai ka shiga gidan yari. Dan girman Allah, mutanen mu mazauna Libya, musamman waɗanda suke da lasisin zama, wanda suke zaune bisa yarda da amincewar gwamnatin ƙasa, Na san su ne za su iya tsayawa a kama mai laifi a je a tsaya a yi kes da shi. Idan za ku iya tsaya ma akan kes ɗin wannan jakin mutumin da kiki, wallahi zan iya baro Najeriya in bar duk abin da nake in taho. Ko nawa zan kashe, ko me zan bata, ko ban da shi sai na roƙo a wajen mutane, sai na roƙi alfarma, sai na roƙi a min karo karo a haɗa min kuɗi in zo in shari'a da wannan jaki da kikin mutumin. Idan dai har za su karɓi kes ɗin, wallahi tallahi zan taho har Libya in biyo ka mu zo mu shari'a da kai. Ni ba zan mutu da bakin cikin ka ba da izinin Allah. Kuma nan da shekara 1000, nan da shekara 1000 idan zaka shigo Najeriya, ina ƙara repeating maka, na rantse da girman Allah sai an kama ka. Sai dai kar ka shigo. Ina jin kayi sallama da ƙasar ka. Sai dai ka mutu a can inda kake abin ne ka a can, kayi sallama da mahaifarka da iyayenka da ƴan uwanka saboda dabbancinka da dakikancinka. Babu abin da ba a faɗa ba lokacin. A je gidanku a kama mahaifiyarka, idan an kama mahaifiyarka za ka baro abin da kake ka taho, dole ba za ka bar mahaifiyarka a hannu ba. Me min zafi da zan sa a kama uwa wacce ba ta ji ba ba ta gani ba? Kawai dai Allah dai ya jarabce ta dai da aihuwan tsinan ne la'anan ne. Me zai sa in yadda a kama uwar wani tunda ni ma dai ina da uwa kuma na san mutuncinta? Shi yasa ban ba da wannan goyon bayan ba. Na ce zan ƙyale ka amma da sharaɗi da wajewar durran da ka dawo za a bi min haƙƙina, kuma wasiya ce na bari ko bayan bana nan shine abin da za a min a cika min burina. Ina kyautata zaton kuma Allah zai bani nasara a kanka, ko in biyo ka ƙasar ka in yi shari'a da kai, ko kuma kai tsautsayi ya sa ka shigo Najeriya in yi shari'a da kai. Na rantse da girman Allah ba zan ƙyale ka ba. Na rantse da girman Allah ba zan taɓa ƙyale abin da kai mai tafi a banza ba. Ƙaryar hauka kake yi. Kowa ɗan iska ne, kowa ya iya iskanci, kowa ya iya rashin kunya, kowa ya iya zagi. Kana ma cutan malamai kana shiga rigansu. Dan Allah malamai ku fito ku barranta kanku da wannan tsinanne dabban mutumin. Ni ina malami ina da'awa, haka ake da'awar, haka ake malinta. Ba ƙwara ma ka ce kai boka ba ne ma ya mafi maka alkhairi ba. Ka rinka saka rigar malinta kana zalunta ƴaƴan mutane, kana kafarta ƴaƴan mutane. Kai ka san tsakaninmu da Ubangijinmu ne? Mahaukaci jaki. Haka kai wannan dabban mutumin jaki da kiki, da izinin Allah sai mun ga wulakantar ka a cikin duniya. Da izinin Allah ba za ka gama da duniya lafiya ba. Banza dabba jaki da kiki. Wallahi ka ji kunya kuma ka yi abin kunya. Akwai abin da ake tuhumar ka da shi, ni ba zan kalubalance ka kai ba, amma na san suna nan za su zo gare ka tunda na ga bidiyon ya fara yawo. Idan ka cika kai dan halak ne, uwarka ta haife ka ta hanyar sunna ne, ka ci gaba da zagi na, ka ci gaba da kafe hoto na kana zagi na. Amma ni kai kayi ka dan dora ka akan feji na. Allah ya tsare ni, Allah ya sita ta dora hoton wannan dabba jakin mutum akan feji na. Ba zan dora hoton ka ba, amma kai ka san da kai nake. Usaini Kano jaki dabba mahaukaci Usaini ƙwaya da kai nake.
To Allah dai kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma wani bawan Allah ya halaka matarsa har lahira, lamarin da ba a saba ji ya faru ba a ƙasar Hausa, wato da wahala ka ji namiji ya kashe matarsa, amma kuma mace ta kashe mijinta, wannan ya riga ya zama ruwan dare. Wata kotun majistiri a jihar Kano mai lamba 26 ta aike da wani matashi mai suna Adamu Ibrahim zuwa gidan gyaran hali a bisa zarginsa da kashe mai ɗakinsa wato matarsa ta hanyar bubbuga mata dutsen guga a fuska har sai da ta ce gagarin kunan, wato har sai da ta mutu. Wannan mummunan labari dai ya faru ne a garin Kwanar Ɗangora da ke ƙaramar hukumar Kiru a jihar Kano. Kuma mijin marigayiyar ya ce tun da farko saɓani ne shiga tsakaninsa da matar tasa a dalilin wata mata da yake kulawa a gefe. Ita kuma matarsa ba ta son ganin wannan al'amari. A taƙaice dai matarsa tana kishi ne akan kula ɗaya matar da yake yi. Wannan kuma shine abin da ya fara haddasa rikici tsakaninsu, kamar yadda mijin mai suna Adamu Ibrahim ya faɗa. Adamu Ibrahim ya ce ya yi iya ƙoƙarinsa domin ya shawo kan matar tasa, amma abin ya ci tura. Ta ce ita dai sam allamfir ba za ta iya zama da kishiya ba. Akan haka ne a cewarsa ta kama shi da kokowa kuma yayi ta rabu da shi amma ta ƙi. Shi kuma bai yi wata wata ba ya wawuro wani dutsen guga da ke kusa da shi ya dinga mammaka mata aka, lamarin da ya sanadiyyar mutuwarta. Sai dai yayan marigayiyar mai suna Idris Adamu ya ce ba wannan ne karo na farko da mijin yake lakaɗawa ƙanwar tasa duka ba, wato dai ya sha dukanta a lokuta daban-daban, a cewar yayan marigayiyar. Idris yayan marigayiyar ya ce har sai da ƙanwar tasa ta yi yaji daga gidan mijin nata, wato ta yi yaji ta je gidan iyayenta a sakamakon dukan da mijin nata yake mata. Kuma har sai da suka yarjejeniya da mijin akan cewa idan ya sake ya ƙara dukanta, to za su ɗauki ƙwaƙƙwaran matakin da ya dace a kansa. A lokacin da yake tattaunawa da manema labarai, mijin marigayiyar ya ce tsotsayi ne yasa ya aikata wannan ɗanyen aiki, amma ba yana sane ba ne, inda ya ƙara da cewa ya yi nadama akan abin da ya aikata.
Sai dai alƙaliyar kotun, mai shari'a Talatu Makama, ta ɗage shari'ar zuwa ranar 17 ga watan Mayu domin ci gaba da sauraron shari'ar. Da fatan Allah ya kare mu ya kuma raba mu da mummunar ƙaddara. Ita kuma marigayiyar Allah ya sa ƙarshen wahalar ta kenan. Amin summa amin.